Duk arzikin da zaka samu a duniya, duk kwanciyar a hankali da zaka samu a duniya, duk ni'iman da zaka samu a duniya, in baka samu aljanna ba, banza. Amma ga tambaya ma ɗalibai, ba wanda suke jina a waje ba. Wane ne take son duniya ba ta son lahira? Mu ɗaga hannu mu roƙa a bata lahira, ta je lahira a lakaɗa mata duka. Kowa na son aljanna ko? To yanzu ga assignment, tambaya. Yanzu kika zo gidan duniya baki samu ba, kika ji wahala a gidan duniya, amma za ki je lahira ki shiga aljanna, wanne kuka fi so? To matan da ta zo gidan duniya tana bin dokokin aure, manzon Allah ya ce ta kyautata ma mijinta, aljannanta yana ƙarƙashin ƙafan mijinta. In ya ɗaga, ai ba wai ya taka ba ne, inda ya taka duk da za mu tattake. Matan da ta murguɗa min baki sai an taka aljanna. Amma kinaya ce, wato in ya yarda da ita, ya faranta zuciyarsa, ya saki fuska da ita, damuwanta ko bata da lafiya ya je ya damu, in ba ta ci ya je ya damu. Zai zo ya ce mata in ba kuɗi ya ce ki haƙuri, kin ga muna cikin wahala, ba da kuɗin da zan saya miki suturu, yanzu muna cikin wahala ne, wani lokaci ne. Amma kin san yayi wa'azinsa ya ce no condition is permanent, wato ba a tabbata a cikin wahala, wata rana sai labari, ki haƙuri. Ta ce a ba komai, ai ba ni ban ɗaga hankali na akan wannan ba, ai kar ka damu. To matan na ai kaga akwai yarjejeniya da mijinta, ya kwantar mata da hankali, ita mata kwantar mishi da hankali. Ina fata an gane. Daman zamantakewa na tsakanin mata da miji, ta biya maka haƙƙinka, kai maka biya mata haƙƙinta. Yadda za ka je haƙƙinka, kake buƙatan haƙƙinka a gwajenta, haka ita ma tana da buƙatan haƙƙi ta a gwajenka. Kenan mu maza dukanmu da mu da ku ana so ne hunna libasun lakum wa antum libasun lakum.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة.
Ƙara gaba kaɗan.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
Allah ya ce ai matan nan yadda aka ce maza ku kyautata musu, kuma maza, mata ku kyautata ma mazajenku. In kun kyautata musu sai a zauna lafiya. Sai ka ga ba ku gani yanzu mutum ko bai da ko sisi, akwai mutumin da wallahi babu wanda ya ya bata mishi rai in ba matarsa ba. Akwai mutumin da ido da ido haka baka suka bata mishi rai ba, amma iyalinsa za ta iya bata masa rai, kuma ɗansa zai iya bata masa rai, ko ba ka bane? Akwai mutumin da tsaban